Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Mali da Burkina Faso, labari ya hito na cewa sun sasanta da ƙasar Rasha don su fara aiki da energy na nuclear, ba bama-bamai ba, nuclear na samun ingantaccen energy. Sannan kuma da wani cin mutunci wanda wani rahoto a dai labarin TV ƙasar Iran da ya hito na cewa sun kama wani munafiki wanda yake ba ƙasa masu kama da Yahudawa na labari, kuma za ku gani walakancin da suka mai. To da farko dai mun gani na cewa labari daga cikin ƙasarmu Nijar cikin gyara ƙasa. Idan muna tuna na cewa ONG, ƙungiyoyi wanda masu zaman kansu da aka rurrufe, amma yanzu an zo a gyara tafiya. Ƙungiyar da ake kira OIM, Organisation Internationale d'Immigration, sun sa yarjejeniya tare da ƙasar Nijar, tare da hukumar garin Agadez, na cewa za su ƙara haɗa kawuna don a yi aiki tare don a yakanci duka wasu gudun hijira da ake yi, kuma don a kare tsaro ƙasarmu Nijar, kuma don mutanen nan dubunnai da aka koro su daga Libya, daga Algeria, wanda suna nan a tattare a Agadez, mutanen ma ƙasashe daban-daban, za a kula da su, ba za su zama wata annoba ba, su ma kuma zama a wurin nan ba zai musu ciwo ba, za a tattara su in lokaci yayi a kai su ƙasashen su. Wannan cikin gyare-gyare ne da kula musamman ma da harkan tsaro. Har yau kuma a cikin Nijar sai muka samu labari na tsaro wanda ya hito daga sojawanmu Nijar. Cikin kwanaki 2 nan da suka wuce, banda nasarar da sojawanmu suka yi wancan satin, a wannan satin ma sun tashi sun hallaka fiye da ɗan ta'adda fiye da 56. To alhamdulillah, sojawanmu suna nan suna matuƙar ƙoƙartawa don su tabbatar da kawo mana tsaro a cikin ƙasarmu Nijar, insha Allah, da gefenmu na Sahel. Sai labarin Mali da Burkina Faso. Mali da farko ita kaɗai shine na cewa cikin samun incin kai na ma'adani na arzikin Mali ya zamanto su suke ma kansu amfani. Mun gani General Assimi Goita yau ya je ya buɗe wurin tono zinariya sabo na ƙasar Mali, raffinerie kenan. Wannan wurin, daga bayanin shi da kanshi General Assimi Goita, ya ce cikin gyara ne da suke yi. Tun da shekaru da yawa da suka wuce, yarjejeniya da aka yi da Mali da kamfanonukan tono zinariya a cikin Mali ba wasu amfanan Mali ba wayannan kamfanonin suka yi. Ya ce yanzu suna nan suna ƙara diba duka wata takarda wanda bata gyara 'yan Mali, suna negotiate, suna muhawara don wayannan kamfanonin su sawo kansu don a gyara, ya zamanto su ne su amfana, 'yan Mali masu su amfana. Cikin wannan sabon wurin haƙo zinariyan da ya yi magana shi da kanshi General Assimi Goita, ya ce abu ne wanda zai sama ma matasa aiki da yawa, zai ƙara bunƙasa arziki. Kuma yanzu rabon Mali da ake hiddawa na cikin zinariya yana da yawa, ba kamar da ba lokacin da ake ɗan tsakura mu wani abu kuma arzikin mu kawai. Mun gani Captain Ibrahim Traore shi ma da yayi haka, mun gani Niger su ma da suke ƙoƙari na cewa ma'adanin mu ya zamanto namu ne, mu ne yake ma amfani. Tsakanin kuma Mali da Burkina Faso da ƙasar Rasha, labari ya hito na cewa Mali da Burkina Faso sun sa yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar Rasha don su yi centre nuclear, wurin nuclear wanda za su riƙa aiki da uranium don su riƙa samun isassan energy, isassan wutar lantarki. Kuma wannan abu ne wanda a duka duniya kowane ƙasa in dai ta cika sharuɗai ana yin wannan abun, kuma yana ba da energy isassa kenan. In aka yi fara wannan aikin kuma aka gama da shi, Mali da Burkina Faso zancen dai rashin wuta gaskiya sun gama da shi, zai zamanto suna da isassan energy kamar ƙasar Turawa, kamar ƙasashen Larabawa da muke gani. To menene yasa ita Niger ba ta yi wannan yarjejeniya ba? Wannan magana ce daban, tana da bayani dogo dalla-dalla na cewa menene yasa Niger ita ma ba ta sa hannu da Rasha ba don a yi centre nuclear a cikin Niger, duk da cewa a cikin duka duniya kuma Niger ita ma ce ta hi duka kowace ƙasashe a duka duniya ake magana yawancin uranium. To me yasa Niger ta yi shiru? Wannan bayani daban, zan yi shi a bidiyo insha Allah. Cikin wannan yaƙin da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar mutane masu kiran kansu Yahudawan nan, maƙiyan addini, maƙiyan zaman lafiya. Iran ta kama wani mutum wanda aka yi zarge shi da cewa munafikin ƙasa ne, yana ba wa'annan masu kiran kansu Yahudawan labari na abubuwa a cikin kenan Iran, yana ba su sirri kenan, mai leƙen asiri.
Da suka kama shi, labari kala biyu ya fito. Na farko aka ce nan da nan sun rataye shi, sun shaƙe shi, babu wani ɓata lokaci. Maciyin amana a kowane addini, a kowane al'ada, maciyin amana tashi ake da shi. Labari kuma na biyu da ya hito, idan kuna ganin wannan foton, ban san in YouTube za su bar shi ba, idan kuna ganin wannan foton, wai da suka kama shi, cikin bama-baman da Iran take jehawa, take aika su ƙasar masu kiran kansu Yahudawan nan, Iran sai ta ɗarma wannan munafiki mai leƙen asirin, ta ɗarma shi a cikin bom guda, kuma aka sa ya tashi ya tayi da shi. Wannan shine darasi da za a ba kowane maƙiyin ƙasa, kowane maciyin amana. A ce ana cikin yaƙi, amma wai kai ne kake ba maƙiya asirin ƙasa, to menene za a yi da kai in ba a shaƙe ka ba ko a ɗaure ka cikin bom a aika ka kai ma ka je musu? Sai mu haɗu da ku a sauran labarurruka kenan. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.